Menene sunanka?
Abubakar.
Abubakar wane?
Abubakar Muhammad.
Kai mutumin ina ne?
Mutumin Falgore.
Falgore wanne ciki?
Falgoren Jeji.
Na ina?
Na Doguwa Local Government.
Gashi yanzu mun kama maka a nan garin Kaduna a Rigacikun.
Gaskiya ne.
Me ya kawo ka Rigacikun?
Abun da ya kawo ni, na zo sayan mashin ne.
Wa irin mashin?
TVS.
TBS. Me za ka yi da shi?
To zan saya a kama goyin da shi ne.
A maka goyin?
Eh.
To ya kai ka samu kuɗin za ka sai mashin ɗin?
100,000 aka ce in kawo, za a biyo ni saura. Sai an yi goyin ɗin a biya.
Wa ya ce ka kawo?
Matan nan.
Wace mata, mai sunanta?
Lamiso.
Lamiso?
Eh.
Ok. So me sana'anka?
Sana'a na dai wanda aka yankan katako ne.
Da mene kuma?
Da noma.
Da mene kuma?
Da sata.
Wani irin sata?
Akwai kidnapping.
To ka yi kidnapping sau nawa?
So 10.
A'a, ka faɗa mana gaskiya tsakanin.
Gaskiya nike faɗi muku, Allah bai.
Kai kidnapping sau 10?
Eh.
Da ina da ina da ina da ina?
Da Falgoren da Bauchi.
Da Falgore da Bauchi da kuma ina?
Da wani ƙauyen Tudun Wada Karefa.
Tudun Wada ina?
Ɗan Kade.
Ɗan Kade.
Eh.
Na ina kenan, wani jiha?
Jihar Kano ne.
Yanzu in zan fahimta cewa kana kidnapping tsakanin Bauchi da Kano da Kaduna ko?
Eh.
Na farko, ko ku nawa kuka kidnapping ɗin?
Na farko? Na farkon muna da yawa, za mu kai mutum 11.
11.
Eh.
Nawa aka baku?
Na farkon dai 30,000 30,000 ne.
A'a, nawa aka baku, nawa ku ɗauka, nawa aka baku?
600,000 ne, 600,000.
600,000. A ina kuka ɗauki mutumin?
A ƙauyen Karefa.
Ƙauyen Karefa.
Eh.
Aka baku nawa?
Miliyan 6.
Miliyan 6.
Eh.
Shi ne aka baku nawa nawa?
Shi ne aka bamu 30,000 30,000, saura suka riƙe sauran kuɗi.
Su wane ne suka yi?
Da Shaɗari da Wanzan da sauran abokan su, su ɗin baƙi ne.
Ka san su?
A'a, sai dai kawai a haɗuwan ne dai a wurin, amma ban san su ba.
Na biyu fa?
Na biyu, shi kuma a dajin Falgore ne. Ko ana ce mai Hanza. Shi kuma 400,000. Shi kuma aka bamu 25,000 biyar.
Ko ku nawa?
Mu uku.
Ko uku.
Eh.
To, na uku fa?
Na uku shi ne aka bamu 200,000 biyu.
A ina kuka ɗauki na uku?
A shi ma a nan ɗin ne, ƙauyen Falgore.
Ƙauyen Falgore.
Eh.
Aka baku nawa nawa?
200,000 biyu.
200,000 biyu.
Eh.
Nawa aka baku kidnapping ɗin? Nawa kuka karɓa wurin yan uwan wanda kuka kidnapping?
Miliyan 7.
Miliyan 7.
Eh.
Sai na uku?
Shi na uku wani ne da jikinmu, ɗan uwanmu ne, Malam Sule.
Malam Sule.
Eh, 350,000.
Ko ka karɓa?
Eh.
Nawa aka baka?
Shi 20,000 aka ba.
Ku nawa kuka kidnapping ɗin?
Mu wannan mu mutum shida ne, mu mutum biyar ne.
Ok. Na huɗu fa?
Na huɗu shi a can Bauchi ne.
A can Bauchi.
Eh.
Wane ne kuka ɗauka?
Shi wannan gaskiya ban san sunan shi ba, amma da ya zo ya faɗi sunan shi, Malam Murtala sunan shi.
Ok, a ina kuka ɗauke shi?
Amma ban san shi ba.
Mai sunan garin?
Sunan garin? Soro.
Soro.
Eh, a ƙauyen wani garin ana ce mai Maidamo. Suke kiran unguwai, ƙauye ne.
Nawa kuka karɓa?
Shi an karɓi kuɗi 100,000 ne da nawa? 100,000 da rabi ne aka karɓa.
Miliyan 1.5 ko dubu ɗari?
A Dubu dai, ba miliyan ba ne.
150,000 kenan ko?
Eh, shi da ya ƙi kawo kuɗin ma, an ce duk in ma za a riƙe shi a riƙe, ba za a kawo kuɗi ba.
In ji yan uwan?
Eh, suka nuna ba.
Eh.
Sannan akwai wanda aka shi, akwai wani Malam Ali, shi kuma miliyan 10, amma da aka zo kawo kuɗin sai aka zo da ma'aikata. Ba su karɓu ba.
Kuɗin ba su karɓu ba?
Ba su karɓu ba.
To shi na wannan 100,000 ɗin nawa aka baka?
Shi na 100,000? Tsakanin da Allah 10,000 aka ban. To daga nan suka ce su fa in harkar mu ne da muka ce bai kamata a ce an yi haka ba. Suka ce to in dai renuwa za mu yi, kowa ma sai dai ya san inda ya su fa ba su son buro ba. Wannan aikin ba mu muka koya musu ba.
Na biyar fa?
Na biyar shi ma duk a can ne.
Nawa kuka karɓa?
Shi kuma 400,000.
400,000.
Eh.
Nawa aka baka?
Shi an bani 40,000.
Na shida fa?
Na shida shi ba a samu ko biyar ba. Ba a karɓi kuɗi ba.
Ya kuka yi da bai laifin wanda aka kama?
Kucce ya yi, kuma wanda ya bashi ya kucce shi ma sai da aka hukunta shi.
Wani hukunci aka yi mai?
An zazzane shi, aka ce daga yau ya ƙara zai ma fita wurin.
Zai bar zama wuri.
Zai bar zama a wurin.
Eh. Sai na wasu mata.
Na shida fa?
Na wasu mata ne.
Eh.
Shi na matan su an kawo 500,000 ne.
Su nawa ne matan?
Mace ɗaya ce, sai wani yaro, shi kuma yaron shi a wurin ma aka bar shi ya koma, da aka ji bai da komi a gida. Sai ya koma, ita ko aka kawo 500,000.
Wane ne amfani da ita a cikin ku?
A ciki? Wanzan ne. Amma kuma Shaɗari bai sani ba, in ya sani bai bari.
Shi wane ne Shaɗarin?
Shi sunan shi kenan.
Shi wane ne a cikin ku?
Babba ne.
Shi ne ogan ku?
Eh.
Na bakwai fa?
Na bakwai. Shi na bakwai ɗin abun nan ne, kuɗi aka karɓa. Wani ya dawo kasuwa. Aka karɓi kuɗi 400,000. Ya dawo.
Kasuwan ina ya dawo?
Kasuwan Ancau.
Kasuwan Ancau.
Eh.
A Ancau kenan.
Eh, kasuwar da ya dawo, amma ba Ancau yake ba.
Na ce a Ancau kenan, a wurin tsakankanin Ancau kenan.
Eh.
Nawa ku karɓa?
400,000.
Nawa aka baka?
Shi an bani 20,000.
A mashin yake ko a keke ko a ƙafa?
A'a, a mashin ne.
Ko ƙwace kuɗin?
Eh.
Na takwas fa?
Na takwas? Shi kuma a nan abun nan ne, wajen Tudun Wada.
Tudun Wada ina?
Tudun Wadan Ɗan Kade.
Kano kenan.
Eh, a Kano ne shi.
Nawa ku karɓa?
Shi ba kuɗin a gida aka je. Za a ɗaukai. Amma ranar mu ba mu je ba. Su suka je za su ɗaukai, sai ya ce yana da kuɗi. In don kuɗi ake so zai iya bayarwa.
Nawa ya baku?
Sai ya ce yana da kuɗi. Yana da kuɗi 600,000 in za a bar shi. Sai aka karɓi kuɗin aka ƙyale shi nan.
Na takwas.
Ai, na tara ne.
To, na tara.
Na tara. Shi kuma na tara, shi ma mace ne.
A ina ne?
A nan ɗin ne, kusa da Tudun Wada. Mace ne. To shi ita da aka ɗauko ta, sai ta zo ta gane wani daga ciki. Shi ne sai ya nuna kamar karɓar ta zai. Sai ya maida ta gida, aka ba shi 100,000, sai aka kama zargin shi, sai aka kama shi. Don yanzu ban san inda aka kai shi ba.
To 100,000 da aka baka nawa aka samu a ciki?
Eh?
Nawa ka samu a ciki?
Na cikin Shi a bai bada ba, shi a matsayin an bashi ya yi ƙoƙari, ya ƙoƙarta musu ya fito, bai kai ga bada ba, kan ya dawo aka kama shi a can gida.
Cikin 100,000. Na tara.
Na 10 ne.
To na 10.
Shi na 10. Shi na 10 a abun nan ne, a Falgore. Shi baƙo ne ya taho daga yankin Katsina ne shekara, mashekari. Shi ma aka je aka ɗauko shi, da aka je ɗauko shi ya kai ga rana. Shi ma sai ya ce yana da kuɗi. Ya dube su, ya dube su, wanda abokin shi mai kuɗin ya tsere. Ya ji ya tsere, bai tsaya ba, ya tafi da kuɗi. Shi ne aka kwana uku, shi ma sai ya kawo kuɗi 700,000.
Nawa aka baka a ciki?
Shi a ciki? 37,000.
To ina wanda kace mun ka ɗauki yara, kun ɗauki yara a Falgore, baka faɗa mun shi ba.
Ai Malam Sule ne wannan, shi ne ɗan uwan mu ai.
Bindiga nawa kuke amfani da shi?
Guda biyu ne.
Guda biyu.
Eh.
Wace iri da wani iri?
Ɗayan, gaskiya ɗayan ƙiran abun nan ne, abun nan, ni wannan ban san ma da ya zan yi kwatance ba. Yanayin ƙarfe kamar na abun nan sandan mashin ɗin can gaba. Ga wancan abun.
To ɗayan fa?
Ɗayan kuma irin taku ce.
AK?
Eh.
Faɗa in ji.
AK.
AK.
Eh.
Wanne ne aka siyo a Zamfara? Kwana nawa kenan da siyo ta?
Za a samu irin kwana 7.
Kwana 7 da siyowa?
Eh.
A ina kuka yi aikin ku samu kuɗin ku siyo?
A can ɗin ne a yankin inda nake gama, a cikin waɗannan ayyukan.
A cikin ayyukan ne sai kuka aje kuɗin?
Shi wannan wanzan dama ya fito wani wuri sai ya ce to zai zo shi Shaɗarin a mai hanya. To Shaɗarin an nemai a waya, an nemai ba a samai ba. Shi ne sai ya ce to shi yanzu fa zai sai ƙarfen shi ya koma. Da ya sai, sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai ya ce shi ɗauka abun shi zai ya koma can da shi.
Na.
Can Bauchi. Sai dai in an ga yanayi za a je wani wuri, shi wata ran zai iya kaɗowa ta area nan ɗin.
To ka san inda yake a Bauchi?
A'a, ban san inda yake ba gaskiya.
Amma ka ce kuna tare da su, kuna zama a Bauchi.
A ba Bauchi, ai zaman haka daji ne, wannan ya zo, wannan ya zo ne. Amma tsakanin da Allah ban san inda yake a Bauchi ba.
To Shaɗari shi bindigan shi wani iri ne?
Shi ne babba ne.
Wani iri?
AK ne.
To ka ce mun bindiga biyu, ya wuce biyu kenan.
A'a, ai ka gane da ai biyu ne, wannan ba daɗe da sayan ta ba, abun da ake yi da shi da.
A cikin aikin da kuka yi ne na kidnapping kai aka sai wannan?
Eh, wannan daga baya aka saye ta, da daga babba ɗaya sai wata mai abun nan ɗuri na toka guda ɗaya, wadda ake ƙera maƙera.
To yanzu kai kuɗin ka kake karɓa, me kake da shi?
Eh, ina amfani da shi ne a sayar haka nan kayan sa wani bin mu je kamar nan ɗin inda na zo wajen waɗannan kusa wani bin mare ba daidai muke da su.
Da wane?
Da matan.
Me kake, kana neman mata ne ko kuka me kake da shi?
Ina neman mata don neman mata, gaskiya ne.
Nawa kake ba su idan ka kwanta da su, idan kai kidnapping ɗin?
Wani bin ina da 100,000 sai su ƙare in koma kawai a mota.
Kana gidan mata?
A ba gidan mata bane gaskiya.
Gurin wane ne?
Sai dai mu haɗu da su a dai tafi ƙauye a abun nan a zauna.
Ka samu hotel?
Eh.
Duk kuɗinka idan ka samu nan kake ƙarawa da su kenan?
Eh, sannan kuma na sayi mashin, amma mashin ɗin bai hannuna, an ƙwace shi.
Wa ya ƙwace?
'Yan ƙungiya suka bi mu.
A ina ne?
A can yankin Bauchi ne.
A can ƙungiyar yankin Bauchin ne?
Eh.
Sai ka gudu ka bata?
Eh, na ban mashin ɗin ba.
To yanzu sai kuma me kai ke yi da kuɗin da mene kuma?
Ni dai abun da na san ina yi da su kenan. Wani bin haka nan kana ka yan ma wancan, ka yan ma wancan, sai ka ga gaba ɗaya kuɗin ba abun nan gare su ba, sun ƙare.
Yanzu me zaka ce ma hukuma gashi an kama ka?
Ni yanzu na ba da kai, sai abun da Allah ya yi da ni, kuma sai abun da hukuma ta yi da ni. Kuma zan ba ta haɗin kai 100%.
Ba kai nadama abin da kake yi ba?
Na yi ladama sosai ma, kuma zan ba da haɗin kai 100.
To abin da zan tambaye ka, dan adam akuya ne da za ku kama shi ku rufe shi ku ce sai an ba da kuɗi?
A Ba akuya ba ne.
Ko shanu ne? To me yasa kuke haka?
Wallahi tallahi mu ma ka ga Allah.
Na?
Na ce ka ga mu ma abun da ya faru da mu, amma ɗan adam ya wuce wasa.
Na gode.
Na gode.